Mai sauraro, barka da wannan lokaci. Ina maka barka da kasancewa a cikin sabon shiri mai suna Muleka Afirka. Shirin Muleka Afirka zai riƙa zagayawa lungu da saƙon ƙasashen Afirka domin duba tarihin al'umma, wurare, al'adu da yaruka, har ma da sana'o'i na Afirkawa. Haka ma a cikin shirin Muleka Afirka muna da sashen hikimomi da zai riƙa duba rubuce-rubuce daga masu hikima a wannan yanki na Afirka. Za kuma mu riƙa kawo muku ƙirƙirarrun karin magana da aka ƙera a yankin na Afirka, kuma da mutanen yankin na Afirka suka ƙera. Kasancewar Najeriya a matsayin giwar Afirka, wannan shiri na Muleka Afirka zai riƙa bayar da sashe guda na musamman da zai riƙa duban ababen da suka shafi Najeriya kafin nutsawa a cikin Afirka. Sunana Nasiru Abbas Babi, a yau ni ne zan fara gabatar da shirin tare da sauran 'yan uwa abokan aiki. A madadin Ibrahim Sanusi Asada da ya tsara shirin.
Da makamanmu da muke kankange mutuncinmu, sun darrasa tsarin mulkinmu, sun gane irin addininmu, haka yadda muke yin bautarmu, sun lura ƙwarai da sana'unmu, ciniki da muke a tsakaninmu, saƙa kiranmu da ɗinkinmu, jima da rininmu da zanenmu, hikima na gini na gidajenmu, har sun shiga ɗakin kwananmu, sun kai canfa ga sarakanmu, su ga tsarorin fadojinmu.
Kasancewar yau ne rana ta farko ta gabatar da shirin, mun nemi ji daga bakin wasu daga mabiya Garkuwa FM Sokoto. Ga abin da suke cewa ta bakin Hajaru Bintu Muhammad da kuma Aisha Jamilu Dinawa.
Saƙonmu na farko ya fito ne daga hannun Buhari A. Musa Uban Dawaki, inda yake cewa masha Allah, a matsayina na ɗan masanin Bafarawa Estate da dukkan al'ummata, muna yi muku fatar alkhairi, kuma Allah ya sa wannan shirin ya zama abin karɓuwa a gurin al'ummar Sokoto da Najeriya baki ɗaya. Amin. Sai wannan saƙon inda yake cewa ina farin cikin jin wannan albishir, da fatan Allah ya ƙara muku basira da ɗaukaka. Saƙo daga Umar Yahaya Abdulhamid. Saƙonmu na gaba ya fito ne hannun Ahmad Abdullahi Ayagi, inda yake cewa muna muku fatan alkhairi, da fatan za ku fara wannan shiri a sa'a, kuma muna tare da ku. Sai wannan saƙon inda yake cewa muna maraba da wannan shirin, muddin al'adunmu ne zai riƙa zaƙulowa. Saƙo daga Umar Abubakar Magaji. Saƙonmu na gaba ya fito ne hannun Abdulaziz Isa Gadanga, inda yake cewa masha Allah, muna maraba da wannan sabon shirin, muna fatan Allah ya sanya alkhairi. Saƙonmu na gaba ya fito ne hannun Sani Ba Wasa Gidan Kwano, inda yake cewa muna maraba da shirin, Allah ya kyauta. Sai wannan saƙon inda yake cewa habawa, wannan shirin ya zo daidai da lokaci, daga Faruk Liman.
Saƙonmu na gaba saƙo ne da ya fito daga Babangida Abdulkarim ɗan Gurumfa, yake cewa fatan alkhairi gare ku, Allah ya bada sa'a. Sai kuma saƙo na gaba, Allah ya jagora, daga Abdulrashid Sanusi. Sako na gaba daga Garba na Hali Kamba Kamba yana cewa muna jinjinawa a gare ku da fatan alkhairi a cikin shirin. Sako na gaba yana cewa muna maraba da shi, ya zo mana mu ilmantu da shi. Sako daga Abdulrahman Yakubu. Sakonmu na gaba daga Aminu Usman Gobir yana cewa masha Allah, gaba dai gaba dai Garkuwa FM Sokoto, muna godiya. Sai kuma sako na gaba ya ce Allah ya kyauta, daga Hafiz Yahaya. Sai kuma sako na gaba daga Abdulmumin Musa, hakan ya yi kyau, Allah ya taimaka. Sai kuma sako na gaba daga Alkasim Isa Sajirano ya ce assalamu alaikum, fatan alkhairi a gare ku, muna maraba da wannan shirin.
To madalla, wasu daga cikin ra'ayoyin kenan. Najeriya ƙasa ce mafi girman yawan al'umma a Afirka, inda shekarar 2020 aka kiyasta cewa ƙasar Tana da yawan mutanen da suka haura miliyan 200 a daidai lokacin da ƙasar Ethiopia take mara mata baya. Wani rahoto da kafar yada labarai ta BBC ta taɓa wallafawa a ranar 14 ga watan Satumban shekara ta 2010 da kuma sabanta shi a ranar 26 ga watan na Satumbar shekarar ta 2010 da ya nuna wani ɓangare na tarihin Najeriya tun shekaru aro-aro, inda aka taɓa ɓangarorin wani abu daga daular Usmaniyya da kuma daular Neri, inda wannan rahoton ya fara da cewa shekaru 2000 da suka wuce kabilar Nok sun yi suna wajen amfani da ƙarafa domin ƙera wasu manyan kayayyakin ƙawa. Garuruwan Benue da Kalaba su ne asalin kabilar Bantu da suka hijira suka bazu zuwa Afirka ta tsakiya. Taktu. Garuruwan Benue da Kalaba su ne asalin kabilar Bantu da suka hijira suka bazu zuwa Afirka ta tsakiya da ƙasashen kudancin nahiyar shekaru aru-aru da suka wuce. Arewacin Najeriya, Kano da Katsina sun kafu shekaru 1000 bayan fakuwar Annabi Isa alaihi salam. Ko da yake daular Kanem Borno da ke kusa da kogin Chad ce ta mamaye arewacin Najeriya har na tsawon shekaru 600. Amma su ma waɗannan garuruwan sun kasance cibiyoyin kasuwanci a yankin tsakanin ƙabilar Baba na arewacin Afirka da kuma garuruwan da ke ƙarƙashin daular Kanem Borno. Ga dai Abdulsamad Abubakar Kuka da Jibril Ibrahim Dishi ɗauke da cikon rahoton.
Daular Usmaniya. A farkon ƙarni na 19, Shehu Usman Dan Fodiyo ya ci yawancin garuruwan arewacin Najeriya da yaƙi, inda suka koma ƙarƙashin daular Musulunci da ke da hedikwatar ta a Sokoto. Masarautun Ife da Oyo na ƙabilar Yarbawa a kudu maso yammacin Najeriya sun yi suna a shekarun 1400, wato ƙarni na 15. Bisa ga tarihin Yarbawa, Ile Ife ita ce tushen bil'adama a ra'ayinsu. A yankin Ile Ife ne ake sassaƙe-sassaƙen terakota wanda ya yi suna a kusan manyan ƙasashen duniya. Shekaru da dama da suka wuce, akwai lokacin da masarautar Oyo a yammacin Najeriya ta faɗaɗa har zuwa cikin ƙasar Togo, wanda ya nuna asalin daɗaɗɗiyar mu'amala da danƙon zumunci a tsakanin ƙasashen biyu. Ana iya cewa masarautar Benin a kudu maso yammacin Najeriya ita ce wadda ta fi kowace girma da ƙarfi a ƙasar. Tun daga ƙarni na 15 zuwa ƙarni na 19 ne masarautar Benin ta yi zamani kuma girmanta ya kai har cikin Ikko, garin da zuwan Turawan Portugal suka sauya wa suna zuwa Legas. Ife da Benin sun yi suna ta wajen amfani da hauren giwa, katako da ƙarafa wajen ƙera abubuwan da suke sayarwa.
Daular Niri ta ɓangaren kudu maso gabacin Najeriya kuma daular Niri ta samu kafuwa tun daga kusan ƙarni na 10 har zuwa shekarar 1911, abinda ya sa ta kasance daular da ta fi kowace daɗewa a Najeriya, kuma tana ƙarƙashin masarautar sarki ko Eze Niri ne. An yi ittifaƙin cewa garin Niri shine tushen al'adar ƙabilar Ibo. Garuruwan Niri da Aguleri, inda tarihi ya nuna nan ne asalin ƙabilar Ibo, wanda yana cikin daular Umeri waɗanda tsatson sarki Iri ne. Bayan ƙabilar Ibo akwai wasu ƙarin ƙabilu a yankin kudu maso gabacin Najeriya waɗanda suka haɗa da Ibibiyo da sauransu. A nan yankin ne aka samu wasu daga cikin manyan sassaƙe-sassaƙe kamar Igbo Ukwu da ke da daɗaɗɗen tarihi a Afirka ta Yamma. Gabanin shigowar Turawan mulkin mallakar Najeriya, 'yan ƙasar na zaman lafiya da juna tare da yin harkar kasuwanci ba tare da kokowar neman samun arzikin ƙasa ko mulki ba a dukkanin sassan ƙasar. Kowane ɓangare na amfani da tsarin mulkinsa na asali domin tafiyar da harkokin shugabantar jama'arsu. Wannan ya kawo ci gaban yankunan Najeriya.
Gare ku abokan aiki.
To wannan kaɗan daga cikin abin da muka samu kalato muku kenan akan uwa Najeriya ta Afirka. Sai a biyo mu a shiri na gaba. Nahiyar Afirka nahiya ce daga cikin nahiyoyi guda bakwai da ke kan farfajiyar duniya.
Kuma ita ce ta biyu a yawan al'umma, tana kuma ɗauke da ƙasashe 54, kamar yadda Nations Online Project suka wallafa. Daga cikin rubuce-rubuce da masana suka yi akan wannan yanki na Afirka, akwai bayanan da aka wallafa a shafin kundin bayanai na Wikipedia, wanda ya samu gyara na ƙarshe a ranar 27 ga watan Disamban shekara ta 2019 daga Malam Abubakar Gwanki. Ga Bashar Muhammad Dange ɗauke da karantaccen wannan rubutun.
Nahiyar Afirka ita ce nahiya ta biyu a faɗin ƙasa da kuma yawan jama'a a duniya. Nahiyar da ke ɗaya daga cikin nahiyoyi bakwai na duniya tana da ƙasashe kimanin 54, kuma akwai ruwayoyi da dama da ke nuna yadda nahiyar Afirka ta samu asalin sunanta na Afirka ɗin. To amma dai, ruwaya mafi shahara da kuma karɓuwa a tarihi ita ce wadda ke cewar sunan Afirka ya samo asali ne daga kalmar Misrawa ta Afro-Ika, wadda ke nufin ƙasar haihuwa. Idan mutum ya kira kansa ɗan Afirka ko ba Afirke, hakan na nuni da yadda mutum yake danganta sunansa da nahiyar Afirka a matsayin mahaifiyarsa, kamar dai yadda bisa al'ada idan mutum ya fito daga Amurka sai ya kira kanshi ba Amurke, ko kuma idan daga Turai mutum ya fito sai a kira shi Bature. Haka ma wanda ya fito daga ƙasashen Larabawa sai a kira shi Balarabe da dai sauransu. Abin da ya kamata mai sauraro ya fahimta shine, duk da an ce sunan Afirka ya samo asali ne daga harshen mutanen Misra, to ba ana nufin harshen Larabci tsantsa ba, domin dukkanin ƙasashen da ke magana da harshen Larabci kowannensu yana da irin nasa karin harshen. Amma tsantsan Larabci na nahawu wanda aka fi sani da fusha, Larabci ne da harshen Alƙur'ani ya zo da shi. Babu shakka haka batun yake. Kuma dalilin da ya sama sunan Afirka ɗin ya samo daga harshen Misiranci shine kasancewar shi harshen Misiranci daɗaɗɗen harshe ne, kuma yana da tasiri sosai akan harsuna na asali kamar su harshen Girka. Ko da dai dukkaninsu ana kiransu da suna harsunan 'yan asalin Indiya da Turai, wato Indo-European languages a Turanci kenan. Kuma ita kanta kalmar ta Indo ta samo ne daga kalmar Indiya, kuma ita kalmar Indiya ta samu ne daga wajen Larabawa lokacin da suka mamaye yankin na Indiya ɗin, bayan da suka gano cewar wani mutum da ake kira Kush ɗan Ham yana da 'ya'ya biyu masu suna Hind da Sind. To shi Hind ɗan Kush sai ya kafa daula a Indiya, shi kuma Sind ɗan Kush sai ya kafa daula a yankin Larabawa. To daga nan ne Larabawa suke kiran al'ummar Indiya da sunan Hindu. Tarihi dai ya nunar da cewa tasirin da harshen Misrawa yake da shi a duniyar Larabawa da ma wasu yankuna na Afirka ya samu ne saboda yawan fina-finai da wasannin kwaikwayo da kuma waƙe-waƙen mutanen Misra da suka cika yankin. Sannan kuma kamar yadda Misrawa suke kiran mutanen da suka fito daga yankin Afirka da Afro'ika, su kuma mutanen Latin suna kiran Afirkawa ne da nasu harshen, inda suke cewa da su Africanos, wanda ke nufin daga Afirka. To amma kuma an fara amfani da kalmar Afro'ika lokaci mai tsawo kafin a fara amfani da ta Africanos, domin kuwa tun shekaru 4000 kafin haihuwar Annabi Isa alaihi salam har zuwa shekara 4000 bayan komawarsa ga Allah subhanahu wa ta'ala, Rumawa sun kasance ne a arewacin Afirka, su kuwa Girkawa sun kasance ne a Misra daga wajajen shekaru 3000 kafin haihuwar Annabi Isa alaihi salam zuwa kimanin shekaru 2000 bayan komawarsa ga Allah.
A gaida Bashar Muhammad Dange. To kafin mu naɗe tabarmar shirin, mai sauraro, ina yi maka alƙawarin bin mu bashin karin magana daga mutanen Afirka. Amma dai a wannan sashe na hikimomi daga Afirka, ba za ka bi ni bashin rubutu daga sashen haziƙan marubutan Afirka ba. Rubutun da za mu fara da shi a yau, katsowa ne daga littafin Alhaji Bashir Usman Tofa, wanda ke zaman wani Kanuri daga Kanon tarayyar Najeriya. An dai haifi Alhaji Bashir Usman Tofa a ranar 20 ga watan Yuni shekara ta 1947. Bashar Aminu Sabo, gare ka.
Barkanmu zuwa sashen hikimomi. Sashen hikimomi zai yi duba ne akan littafin Alhaji Bashir Usman Tofa, wanda ya matake da Tunaninka Kamanninka. Littafin da aka kirkira domin yunƙuri mai kyau wajen kyautata ɗabi'un al'umma tare da ɗora su bisa tafarkin da zai ba su ɗaukaka a duniya da lahira. Marubucin littafin ya natsu wajen fahimtar halin ɗan adam da kuma irin cutar da ke damun zuciyarsa, sannan kuma ya bayar da maganin cututtukan. Littafi ne da aka yi amfani da tsantsar hikima wajen yin zantuttuka masu matuƙar tasiri. Marubucin ya yi amfani da wata hikima wanda yake cewa son zuciya, ƙera ƙarya, ha'inci, gulma, zamba, baƙin ciki, hasada da munafurci. Ya ce duk mun san suna daga ɓangaren baƙar aniya ta ɗan adam, amma kuma ɗan adam zai iya zaɓar ya zama mai gaskiya, riƙon amana, tausayawa, taimakawa, mutunci, kawaici, ɗa'a, son jama'a, ƙoƙari da tsoron Allah. Marubucin ya ce duk waɗannan da sauransu suna daga ɓangaren farar aniya ta ɗan adam, da baƙaƙen aniyar da fararen aniyar duka abubuwan zaɓi ne ga ɗan adam. Ya ce ba ruwan Allah a cikinsu, inda hankalinka cur yana jikinka. In hairi hairi za ka gani, in sharri ya ce sharri za ka gani. Wato duk abin da ka shuka shi za ka girba, ya rage naka. Marubucin ya ƙara cewa ya zama wajibi ya ja hankulanmu cewar ba manufar wannan littafi ce ba ta kyamar marasa galihu waɗanda suke cikin matuƙar tsanancin rayuwa saboda al'amura suka ɗaura ba. Babbar manufar ita ce ta taimaka mana duka wajen farkawa domin mu sake bincika kanmu ta yadda za mu iya nema kuma mu sami wadatar zuci daga gamsuwar da suka dace da mu. Marubucin har ila yau ya ce Allah Subhanahu wa Ta'ala bai ware wata al'umma ko ƙabila ko wasu mutane daban a wata zuri'a ko a wani gida ba. Ya ce su kaɗai za su azarta ko su talauta ba, amma ya nuna matattakalun hawa ga arziki da wadatar zuci. Ya kuma nuna na gangarowa daga gare su. Mun ga ɗan sarki talaka, ɗan mai kuɗi matsiyaci. Mun ga ɗan malami ya zama jahili, amma kuma ɗan jahili ya zama malami, kamar yadda ɗan talaka ya zama shugaban ƙasa. Muna da labaran inda rimi ya juye da mujiya, mai gaisarwa ya zama mai karɓarta, mai doki ya koma kuturi, sarki ya zama talaka, direba ya zama uban gidan mai gidansa. Mun ga mutanen da suka fito daga ƙungurumin ƙauyuka suka zama manyan masu kuɗi ko shugabanni a manyan birane. Mun ga kuma kishiyar haka, ga ɗan makaho da idanunsa, ɗan kuturu da yatsunsa, amma kuma ga ɗan sarki yana roƙo, ko ɗan alƙali ya yo sata. Ya ce ga ɗan misalai nan birjik, ba ko shakka wasunmu sun san Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce shi ne yake fidda mai rai daga matacce, matacce kuma daga mai rai, sannan ya azurta wanda yake so ba tare da awo ba. Marubucin da ya ce darussa irin waɗannan su ne manufar wannan littafi, wato kada dan kai talaka ne ko wani mara galihun rayuwa, ka yarda ka watsar da rayuwarka cikin nadama daga matacciyar halayya. Allah zai iya rayar maka da ingantacciyar halayya muddin da ya kai abubuwa da ake buƙata don cimma wannan sabuwar rayuwar. Ya ƙara da cewa a gyara tunani don inganta matsayi, a nemi sana'a don inganta rayuwa, a ɗau ɗabi'u masu kyau don neman nasara. Waɗannan su ne ya kamata su zama ɗabi'arka domin ka zamo mutum mai manufa, mai kuma fafutuka akan manufar taka. Ko menene matsayinka, kai ne ka fi kowa sanin kanka da abin da zai gamsar da kai. Wa ya san inda rabo yake? Haka kada dan kana zaton kana da komai, shikenan sai ka watsar da tunani mai kyau, ka ƙi adana zuciyarka, ka ƙi shirya rayuwarka. Wa ya san inda hasara take? Ta mai saurare, a nan za mu dakata a cikin wannan sashe namu na hikima, wanda muka zaƙulo daga cikin littafin Bashir Usman Tofa mai taken Tunaninka Kamanninka. Gare ku abokan aiki.
To da kuma wannan sashen ne da kuma wannan rubutun za mu naɗe tabarmar shirin Muleka Afirka na wannan ranar. Da fatar za a biyo mu a lokaci na gaba domin jin wani sabon shirin. To sai dai ina fatar mai sauraro bai manta da cewar ba, a cikin shirin wannan rana an ji wani abu daga tarihin Najeriya da kuma Afirka. Haka ma mun ji sashen hikimomi daga Afirka, inda aka ji wani ɓangare na rubutaccen littafin Alhaji Bashir Usman Tofa mai suna Tunaninka Kamanninka. Yanzu kam a madadin hukumar gudanarwa ta gidan rediyon Garkuwa FM da kuma dukkan waɗanda suka taimaka domin ganin shirin ya zo muku, musamman Abdulsamad Abubakar Kuka, Jibril Ibrahim Dishi, Hajaru Bintu Muhammad, Aisha Jamilu Dinawa, Bashar Aminu Sabo, da wanda ya shirya shirin Ibrahim Sanusi Asada. Nasiru Abbas Babi da na gabatar da shirin ke cewa na barku lafiya, ma'assalam.